Dama ce, ita dama ba safai take maimaituwa ba sai wadda Allah ya nufe shi da rahamarsa. Sannan duk lokacin da Allah ya baka wata dama a rayuwa, to ka dinga ɗaukanta kamar ita ce dama ta ƙarshe, don baka sani ba za ta maimaitu ko ba za ta maimaitu ba. Da yawa Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani waɗanda suka yi wasa da damammaki da Allah ya ba su, yadda suke ɗan da na sani a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duk wadda ka ji yana nadama, yana ciza yatsa a filin alkiyama, to dama aka ba shi yi wasa da damarsa. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na.
ولو ترى المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون.
Allah ya ce walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim. Kai mai karatu ko sauraro, Allah ya ce da zaka ga lokacin da masu laifi suka kifar da kai a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama. Rabbana suna cewa ya Ubangiji, absarna wa sami'na, Allah yau mun gani, Allah mun ji. Ma'ana mun ji mun gani Allah, farji'ina na'amal salihan, Allah ka mai da mu duniya ka sake ba mu dama, komin kankantan damar na'amal salihan, za mu yi abin da ya dace nagartaccen aiki, inna muqinun, muna da yaƙini. An ba su a baya ko ba a ba su ba? Yanzu wannan nadamar da roƙon a sake ba su dama, da a sake ba su? Ba da a sake ba su. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji'a yawma idhin bi jahannam.
وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
Allah ya ce waja'a rabbuka wal malaku saffan saffan, Ubangiji zai zo domin hisabi wa bayi a ranar alkiyama. Allah ci ga mala'iku sahu sahu. Waji'a yawma idhin bi jahannam, a wannan ranan za a zo da jahannama. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, Allah ya ce a wannan rana ɗan adam zai yi shiru, yana ta nazari yana tunani. Wa anna lahu dhikra, Allah ya ce wani amfani wannan tunanin zai mishi. Tunani da nazari bayan an iso gun da za a yi hisabi, Allah ya ce wa anna lahu dhikra. Ya kuli yana cewa ya laitani qaddamtu li hayati, ya kaito na ina da ayyukan alkhairi na gabatar a rayuwana. Ashe kenan kun ga ya samu damar bai gabatar da ayyukan alkhairi ba. To duk inda ka ji mutum yana wannan faɗe-faɗen a filin alkiyama, dama aka bashi bai yi aiki da damar ba. Mu yi amfani da duk dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. Mu yi amfani da dama da Allah ya bamu. Ba lallai ne wannan daman ta maimaitu mana ba. Yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci ko mafiya muhimmanci da ya kamata kowane musulmi ya yi shiri ma haka kafin shigan watan Ramadan, shine warware duk wata gaba da ƙiyayya da take tsakaninka da wani musulmi. Kar ka bari a shiga Ramadan lokacin da za ka duƙufa wajen ayyukan alkhairi, sannan a ce akwai wata ƙiyayya ko gaba tsakaninka da wani musulmi, wannan zai hana a karɓi ayyukanka. Ƙiyayya da gaba ana yin sa ne saboda Allah. Ka ƙi wadda yake Allah ya ƙi manzon Allah, ka ƙi wadda ya ƙi shari'ar Allah ya ƙi bin dokokin Allah. Kar ka ƙulla gaba da ƙiyayya da wani musulmi akan wani abu na rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Tu'radul a'malu alallahi yawmal ithnain wal khamis. Annabi ya ce duk ranar Litinin da Alhamis ana bijirar da ayyukan bayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mai rahama ne, Allah mai jin ƙai ne. Duk sati sau biyu, ran Litinin da ranar Alhamis, Allah zai ce a sake bijiro mishi da ayyukan da kai. Kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, na da'a ko na sabo. Lokacin da za a baje kolin waɗannan ayyuka, sai ya ce to a buɗe mishi ƙofofin aljanna. Duk operation da kaji an ce kafin a fara an buɗe ƙofofin aljanna, to jin kai kawai da ai. Domin duk wadda aka sa mai hannu kawai wucewa zai yi. Duk inda ka ji an ce a buɗe ƙofofin aljanna, to Ramadan tun daga farkonta har ƙarshen ta ƙofofin aljanna a buɗe suke. Sai annabi ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. To ina so a bijirar da aiki na gaba ga Allah ina mai azumi. Tunda duk ranar Litinin da Alhamis ake bijirar da ayyukan bayi a gaba ga Allah, annabi ya ce to Litinin da Alhamis zan yi azumi, domin in an zo baje ayyuka na ya zama da azumi a ciki, saboda nauyin da azumi ke da shi. A wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis, ba lokacin da za a bijirar da ayyuka ba. Annabi ya ce fa yugfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a, sai a gafarta ma duk wani bawa da bayi tarayya ma Allah da komai. Za a baje kolin ayyukanka, ga aikin wani, laifuffukan da suke cikin ayyukan da ka aikata a wannan satin, Allah sai ce duka an yafe mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce sai dai mutumin da tsakaninsa da ɗan uwansa wani musulmi akwai gaba da ƙiyayya. Allah sai ya ce anziru hadaini hatta yastaliha. Allah sai ya ce to waɗannan ku dakatar da ayyukansu, ba za mu duba ba har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Jama'a mun fahimta? Idan ayyukanmu na yau da gobe ana bijirar da su gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala, annabi kuma ya ce yana azumi Litinin da Alhamis saboda a bijirar da aikin da azumi a ciki, to ina kuma a watan Ramadan wadda shi azumin shine mafi nauyi. To amma duk da haka Allah zai ce waɗanda suke da ƙiyayya da gaba a tsakaninsu a jinkirta duba nasu, a jinkirta musu gafara har sai sun yi sulhu. To karkaje wannan gaban ta sabbaba maka a shiga Ramadan a fita kai ba a yafe maka ba.